Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, game da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Matar Soja, wallafar shahararriyar marubuciyar nan, Fina, wanda yake zuwa muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wanda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu.
Su sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne inda Husna take mita ta ce, "Ai wallahi ba inda zan je, bayan ban manta da irin abin da ya min a ɗakin ba, haka kawai zan koma sai ya ta jira na." Ya san za ta rina, ya ɗauki wayar shi ya fara kiranta. Tana gani ta ƙi ɗagawa, cikin fushi ya taso. "Ki buɗe ƙofar nan yanzu ko in ɓalla ta." Ta yi mai banza, kawai ji ta yi ƙofar daram, bugu ɗaya ya ɓalla ta. Ta yi mugun mamakin ƙarfin Kamal. Zabura ta yi ya haɗe rai. "Kin ga ina lallaɓa ki shine raini yake shiga tsakaninmu ko?" Ta fara rawar murya ya ce, "Wuce mu je." Da kanshi ya ɗauko plate a kicin. Tana zaune a tsakiyar falon, ba abin da jikinta yake yi sai rawa. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora. Don ya koma ainihin Kamal, sojan da ta sani tun farko, ita kanta ta san ƙyale ta kawai yake yi, ba wai tsoro ba. Ya fiddo ledar ya juye, wani irin lafiyayyen gashin kaza ga kuma gasasshen nama. "Ki matso ki ci, duk wanda kike so." Ta ce, "Na ƙoshi." "Ba roƙonki nake yi ba, don haka kawai ki ci, umarni ne kafin ranki ya ɓaci." Ba arziki ta janyo plate ɗin naman gasasshe ta fara turawa, duk da naman da daɗi amma ɗacinsa take ji saboda zazzaɓin da ta yi. Saboda zazzaɓin da ta ɗanyi ɗazu, sai da ta za ta yi amai ta maraice fuska. "Ya Kamal, na ƙoshi." Ya kalli plate ɗin ya ce, "Good, ki sha fresh milk gashi nan." Ta ce, "Wallahi ciki na zai fashe." "Ok, sarkin shagwaɓa." Ya janyo shi ma ya fara ci ne mata magana. "Yau tun safe ban sa komai a cikina ba, kuma ina da mata. Bata damu ta sani ba. Husna, zaman mu zai yiwu a haka kuwa? Yanzu na yi ma Baba Alhaji maganar a turo min da takardunki in nema miki University of Lagos, saboda ki ɗan rage zaman kaɗaici." Cikin tsananin farin ciki ta ce, "Na gode ya Kamal." Ji take kamar ta rungume shi tsabar murna da take yi. Gaba ɗaya fara'arta ta kasa ɓoyuwa. Shi kan shi ganin farin cikinta ya sa ya ji gaba ɗaya damuwar shi ta yaye. Ya ce, "Ni yanzu da me za a faranta min?" Saboda faranta mata da ya yi, cikin sauri ta ce, "Ya Kamal, daga yau zan rinƙa yi maka duk abin da kake so." Ya ce, "Kin yi alƙawari? Kin san fa abubuwa na da yawa. Kin san abubuwa na yana da yawa. Za ki iya yi min?" Ta ce, "Mm." Ta ce, "Eh." "Hmm," kawai ya ce, ya ci gaba da cin naman shi. Sai da ya ƙoshi ya ce ta miƙo mai maganin shi a gefen gado cikin bedroom. Ba musu ta ɗauko mai ya sha. Ta ce, "Ya Kamal, baka da lafiya ne?" "Eh Asma, kuma wannan maganin baya min aiki." "To me yasa kake sha?" "Ba za ki gane ba yanzu." "Husna, kin ce za ki iya min komai ko?" Ta ce, "Eh." "Ok, ina so ki dawo nan ɗakin da zama. Dama shi ne ɗakinmu." Ta ɗan yi shiru don ta san ba za a kwashe lafiya ba. Ta ce, "Ni na fi son in kwanta ni kaɗai." "Ni kuma na gaji ina buƙatar mata. Ni kuma na gaji ina buƙatar mai taya ni. In kuma ba za ki yarda ba, sai in nemo wata ta taya ni," ya faɗa cikin tsokana. Ai kuwa ta haɗe rai. "Na tafi ɗakina, sai da safe." Ya yi murmushi. "Husna, kishi na kike yi?" Ta ja ta tsaya. "Kishi a kan me? A kan me zan yi kishin ka?" "Saboda ina mijinki, ba kya son ina kula wata." "Ni ba ruwana, in ka ga dama ka tara duk matan duniyar nan." Ya ce, "Shi kenan, yanzu ki je ki yi wanka ko?" Ta miƙe, don gaskiya tana buƙatar wankan, don tana jin alamar ta samu tsarki, kuma dole ta yi isha'i. Ta miƙe za ta fita, ya dakatar da ita. "A nan fa za ki yi, na faɗa miki yau a nan za ki kwana." Ta zaro idanu. "Ni dai gaskiya ba zan iya kwana a nan ba." "Saboda ni dodo ne ko? To ki dawo ina zuwa." Ya miƙe da kanshi ya kwashe kayan. Sauran nama ya saka a firij. Plate ɗin ya ɗauraye su, ya kife. Ɗakin ta ya koma, akwatunan aurenta shi ya riƙa janyowa ɗaya bayan ɗaya yana komawa cikin ɗakin nashi da su. Har ya gama tana kallon shi. Yana nufin kayan akwatin kawai zai kawo mata, ita ba za ta saka ba. "Idan kin gama kallo sai ki zo ki shirya kayanki ko?" "Ya Kamal, kayana na cikin sif. Wannan nake so ki riƙa sawa, ba wai na kashe kuɗina a banza ba ne ba. Don haka duk abin da babu ki faɗa in siyo miki."
Wallahi akwai tsiya ita da ya Kamal yau, haka kawai za su kwana ɗaki ɗaya ita da shi, tab. Wallahi da sake, don ta san idan wannan ya riƙe ta sai asibiti kawai, ita da lafiya kuwa sai dai yanda Ali ya yi. Tana ji tana gani yadda ya Samir ya yi ma Zainab, bare ita Kamal mai ƙiran 'yar yau akwai yaƙi. Haka ta zauna a ɗarare yana ta sha'aninsa, ya ce, "Zan je in motsa jiki, za ki iya yin wanka ko kafin na dawo?" Tana ta bin shi da ido har ya fita, ta yi saurin miƙewa zuwa bayin nashi. Hmm, ta yi ajiyar zuciya, wato komai na wannan ɗakin daban ne, bayin ma nashi ya haɗu. Ta tuɓe cikin sauri ta fara wanka don ba ta son ya dawo ba ta gama shiryawa ba. Tana fitowa ta janyo akwatinta ta buɗe, tana neman kayan da za ta saka. Ita fa sai yau ta ga kayan da ke ciki, saboda lokacin auren ta ki ko yarda ta duba su, an yi ta fama da ita ta ƙi. Kayan sun haɗu sosai, duk kaya ne masu mugun tsada da kuma kyau. Ta janyo wata doguwar riga mai buɗewa daga ƙasa, ta ji stones, kana ganin ta kasan kuɗi ne a wurin. Wando dogo ta samu, wani mai kamar roba, ya kama ta tam a jikinta, ta saka a ciki. Ta buɗe ɗayan akwatin, hijabai ta zaro wani dogo har ƙasa ta zura, ta matsa wurin wardrobe ɗin kayan shi, ta buɗe domin ganin ta ina za ta jera kayanta bayan ko ina kaya ne. A hakan ya shigo ya same ta tana kallon sif ɗin. "Me kike tunani a wurin, matar malam? Irin wannan hijabin unguwa za ki tafi?" Ta ɗan matse fuska, "Ni sallah zan yi." Ya ce, "Wow, kin fara sallah ashe?" Ta yi saurin juyowa tana yi mai kallon tuhuma. Ya aka yi ya sani? "Kina mamakin ya aka yi na sani ne? Mutum da matar shi? Tun ranar da muka zo na san ba kya yin sallah. Saboda na san irin matar da nake auro. Tana son ibada da kuma riƙon addini. Don haka ina alfahari da irin tarbiyyar da iyayenmu suka yi mana." A ranta ta ce, "Ai ka zubar da taka wurin kwashe-kwashen mata." "Ya Kamal, a ina zan sa kayana? Ko ina ya cika fa." Ya yi ɗan murmushi ya matso kusa da ita kamar zai shige cikin jikinta. "Dole ne matata ta samu wurin zuba kayanta, saboda nan ɗakin ki ne tun farko, saboda ke na gyara shi." Ta ja baya kaɗan, ya matsa gefen wardrobe ɗin ya buɗe wani waje empty ba komai a ciki. "Ga wurin kayanki." Ta matsa ta fara kwaso kayan tana jerawa, yana taya ta har suka gama. Ya ce zai yi wanka, ita kuma kasancewar tana da alwala, kawai ta ja daddumar sallar shi ta tada sallah. Har ya fito ya samu tana jero salloli, shi ma ya zura jallabiya ya tada sallah. Har ya idar da nafilar da yake yi tana kan jero salloli. Ya wuce gaban miro ya fara shafe-shafen mayuka da tsadaddun perfumes. Har ya gama ya sanya farar singlet haɗi da wandon da ya fi mu'amala da su, wato tirikwata na kakin soja. Ya zauna yana kallon ta, da ta idar sai ta kuma tayarwa. Ganin tana shirin kuma tayar da wata, ya miƙe ya sha gabanta. "Haba malama, ki kalli time, kusan ƙarfe 1:30, sai yaushe ne za mu yi bacci a yau?" Ta kawar da fuskarta ta ce, "Ka je ka yi baccin ka, ni sallah zan yi, yau ba na jin bacci." Husna, me kike nufi? Sallar da kike yi kina ganin ta fi kulawa da ni a halin yanzu?" Za ta buɗe baki ta yi magana, ya rufe mata baki da hannayen shi, yana kallon ta cikin idanu, ya ɗan sunkuya ya ɗaga ta cak sai kan gado. Gaba ɗaya ta gama tsorata da lamarin Kamal, duk ya wani sauya mata kamar ba shi ba. Ya zaunar da ita ya sa hannun shi ya fara ƙoƙarin cire mata hijabin. Ta yi saurin riƙewa cikin maraice fuska. "Ya Kamal, Allah da hijabi nake bacci, kama tambayi innanmu." "Na sani, amma ai daga baya kin daina, kika tsiri yawo har da mayafi saboda kin san bana so, don kawai ki ɓata min rai. Don haka yanzu ne ya kamata ki yi yawo haka nan ba tare da ko mayafi ba. Yanzu ki cire wannan hijabin." Ta fara ƙwalƙwal da idanu, ya zare shi ya bi kanta da kallo da ke da danshin ruwa. Dama ta kwance kitson suman ya nannaɗe saboda ruwa. Ya sa hannu ya shafo kan yana warware shi da hannun shi, yana ɗan matsowa zuwa jikinta. Ya riƙo hannunta da ɗaya hannun shi ya fara murzawa saboda laushin hannun ya ce, "Husna, tsoro na kike ji?" Ta yi saurin cewa eh, kamar za ta yi kuka. "Tsoron me kike to? Kin san dai ni ba dodo ba ne, ba dai ki ce zan cinye ki." Yana faɗa yana ƙara janyo ta jikin shi tare da cewa, "Asma, kin yi kyau sosai da wannan rigar." Tana matsu matsun barin jikin shi, bata san motsinta fitina take ƙara masa ba. Husna, ita dai bata iya cewa komai ba, banda lafiya, banda lafiya Husna. Ita dai bata ce komai ba, banda lafiya Husna, ina buƙatar magani. Ta ɗan kalle shi cikin rashin fahimta. "To ka sha magani mana, kuma me ke damun ka?"
Na daɗe da ciwon nan Husna, ba wanda zai bani maganin sai ke. Lafiya tana hannunki. Yanzu idan kina son in samu lafiya, to ki bani magani. Ta ce, ni ina nake da wani maganin? Ni na san kina da shi. Yana ina Tom? Ba tare da ta yi tsammani ba ta ji hannun shi a jikinta. Wata zabura ta ta ja da baya saboda firgita da kuma tsoro, haɗi da jin haushin shi da ganin tsantsan rashin kunyar namiji. Ya kalle ta da idanuwansa da suka bayyana damuwar shi a fili. Husna, me haka? Ki tsaya don Allah. Ki bar ni in samu lafiya ta wurinki. Idan har na ce zan sa miki ido Husna, zaman mu ba zai taɓa yin daidai ba. Dole in cire zancen girma in kuma sauke kaina ƙasa, ba don komai ba saboda mu samu farin ciki mai ɗorewa. Ya fara ɗaga rigarta sama. Bai kamata kina ɓoye min abin da ya halasta a gare ni ba. Yanzu ba lokacin sanya irin wannan kayan ba ne. Gaba ɗaya ta gama tsurewa da lamarin shi. Tana ji tana gani ya cire mata rigar. Ta yi saurin dafe ƙirjinta. Ya ajiye ta a gefe ya fara aika mata da wani irin kallo. Husna, me kike ɓoye min? Ya sa hannun shi ya fara janye hannayenta daga kan ƙirjinta. Ta fara silalo da hawaye tana girgiza kai alamar ya bari. Cikin kuka ta ce, ya Kamal, dan Allah ka bari, ba na so. Kallonta ya tsaya yi, ba kya son me? Abin da kake min yanzu. Ni kuma ina so Husna, ya kenan? Ni dai wallahi ba na son abin da kake min. Ni ma ba na son abin da kike yi. Ƙoƙarin yi min rowar kanki da kike son yi. Ni ma ba na son abin da kike ƙoƙarin yi min na rowar kanki da kike son yi min. Zai cutar da lafiyata. Husna, ki bari don Allah. Ya janye hannunta. Ganin ba shi da niyyar barinta, ta kuma fasa ihu a kunne. Ya ɗago idanuwansa da suka yi ja kamar wuta. Tsabar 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 fitina. Ta fara ja da baya. Ya zare singlet ɗin shi. Ta ƙara matsawa. Ya Kamal, don Allah ka bar ni. Yana janyo ta ya saka bakin shi a kan nata. Ya fara kissing ɗinta. Yana ciro bakinsa ta fara gogewa. Ni ba na so, ka daina haɗa bakinka da kake kissing kowace mace da nawa. Ta tofar da miyau. Fisgo da jikin shi yayi. Husna, ni kike kyama har kike zubar da miyau na daga bakinki? Za ki iya zubar da wannan, amma bari in sa miki wanda ba za ki iya zubarwa ba. Ya janyo ta ya kwantar da ita, ya haye jikinta. Ta fara fitar da numfashi da ƙyar tana hawaye. Tana hawayen wuya, shi kuwa cikin zafi-zafi ke aika mata da saƙonni ta kowace kafa a jikinta mai amsar saƙo. Jin abin nasa ya daɗa ƙaba, wani irin ƙarfi ya zo mata, ta wani wuntsula gefe cikin kuka. Husna, please, ya fara roƙonta cikin tsantsar tausayi. Yana me ya fara roƙonta cikin tsantsar tausayi. Ai ihu ta kuma sa mai, ganin duk ta cika mai kunne da ihu ya sa ya taso a hakan. Ya nufo ta tana jira da baya cikin kuka, ka rufa min asiri ya Kamal, zan mutu. Shh, ba zan yi ba, ba zan yi ba to, ki taimaka ko wasa ki min in samu relief. Ta kuma ja da baya. Ba yanda bai yi da ita ba a ranar, amma ta ƙi. Haka nan ya koma kan gadon ya dafe marar shi. Yana ta juyi, ita kuwa rigarta ta wawura ta mayar kan kujera ta koma ta nannaɗe. Daren ranar dukansu ba su yi ba. Daren ranar dukansu ba su yi shi ta daɗi ba. Ita tana tsoron ya ce zai dawo mata, shi kuma ciwon mara ya hana shi bacci. Da ƙyar ya ga asuba, a daddafe ya yi sallah cikin ƙarfin hali irin na soja. Sai da ya yi dare ya matsa kusa da ita, ya ɗan taɓa ta. Ai kuwa a zabure ta miƙe, ya kawar da kanshi gefe. Ki tashi ki yi sallah. Ya juya abin shi bai ko saurare ta ba. Ƙarfe 7 ya shirya ya bar gidan, asibiti ya fara zuwa, sai da ya sha ledojin ruwa doctor ɗin ya fara yi mai faɗa. Lieutenant Colonel Kamal Ibrahim, why are you playing with your life? Kasancewar arne ne su ba ruwansu da saɓon Allah. Ka nemi girlfriend ka rage wannan abin. Sperm ya yi maka yawa. Wannan drip ɗin kawai zai rage maka ciwon da kake ji ne. Yanzu idan baka ɗauki mataki ba, gaskiya akwai matsala. Tun daga fitar shi ta samu ta yi wanka, ta gyara ko'ina, ta shirya breakfast ɗinta saboda ta san ba zai dawo yanzu ba. Ta yi kwalliya cikin wani lafiyayyen lace maroon, ta yi kyau sosai. Rigar da skirt ya yi bala'in karɓar ta. Abinka da farar mace, ita kanta da ta kalli kanta a mirror ta san ta haɗu sosai. Ta kalli ƙirjinta, ta ga yadda suka taso da kyau, ta tuna abin da ya faru jiya. Jikinta ne ya yi sanyi tunawa da ta yi irin halin da ya shiga jiya, sai yanzu ta fara jin tausayin shi. Har ƙarfe 4 bai dawo ba, ta fara damuwa. Ganin magariba na ƙoƙarin yi ya sa ta miƙewa, ta saka hijabinta ta nufi hanyar fita. Tun ranar da suka shigo bata kuma taka ƙofar wajen ba. Tana fita sojan da ke wajen ya taso da gudu. "Madam, where are you going?" Ta yi mai bayani tana son zuwa gidan maman Sudais ne. Ok, ya nuna mata gidan. Ta wuce da sauri, tana knocking aka buɗe mata. Maman Sudais ta yi murna. "A'a, amarya ke ce yanzu? Bismillah."
Ta matsa tana shiga ta fara zubar da hawaye. Subhanallahi, me ya faru? Ko Kamal ne? Ta ce eh, me ya haɗa ku? Bai dawo ba tun safe. Ta ce a'a, kin kira shi kuma a waya? Ta ce a'a. To ka ji shirme, ina zuwa. Ta kira mai aikinta ta kawo mata waya. Tana kiran shi ya ɗaga, ya ce mata aiki ne ya riƙe shi, yanzu ya dawo aka faɗa mai ta shigo gidanta. To shine ba za ka kira ta ka mata bayani ba Kamal, gashi ka sa ta kuka. Ya ɓoye mata zancen asibiti domin sirrinsu ne. To kin ji ya dawo, tashi ki tafi, amma in ba shirme ba, baki iya kiran mijinki ki ji yana lafiya ba, to me amfanin wayar taki? Ta miƙe cikin jin kunya da kuma sanyin jiki ta nufi nata gidan. Tana shiga falon ta gan shi har ya canza kayan shi, wato tana fita ya dawo. Kallon ta ya cikin basarwa. Neman me kike min? Kin damu da ni ne? Ta dukar da kanta ba tare da ta ce mishi komai ba, ta wuce cikin ɗakin. Ya kira yaron shi ya yi mai take away, da kanshi ya kira ta, ta fito a ɗarare kamar mara gaskiya, ta cire hijabinta da ta yi sallah. Kallon gefen ido kawai yake aika mata saboda baya son ya jefa kanshi cikin damuwa, don haka dole ya nisanta kanshi da ita kaɗan domin kiyaye lafiyar shi. Ya miƙa mata leda ɗaya, ta karɓa ta koma ciki tare da godiya. Haka rayuwarsu take tafiya, gaba ɗaya ya fita harkarta, girki ma ya hana ta yi idan har yana gida. Shi ke shirya musu komai ko ya yi musu oda, sai in ya fita take dafa abin da ta ga dama saboda ya jibge mata komai na jin daɗin rayuwa. Nama kafin ma ya ƙare zai loda mata wani, kifi, kaji, kayan abinci kan ba a magana. ATM ɗin shi kuwa ya ajiye mata idan tana buƙatar kuɗi ta je ta ciro. Duk wani jin daɗin rayuwa Husna ta same shi a wurin Kamal. Amma wajen kwanciya tuni ya koma tsohon ɗakinta saboda tsaro ba don tsoro ba. Haka suka ɗauki wata 2 a Lagos ba wani ci gaba. Gashi ta ƙara kyau da cika saboda jin daɗi da kwanciyar hankali. Gaba ɗaya ya canza salon takun shi a cikin gidan. In ya fita ofis wani lokacin sai magariba shi da gida. A haka suka kwashe wata 4. A lokacin ita kanta ta fara gajiya da yanayin zaman nasu da shi, don ya mugun canja mata. Maman Sudes ta fara fahimtar zaman nasu ba daɗi. Ta fara yi mata nasihohi tare da nuna mata illar ko in kula da take nuna wa mijinta. Cikin dabarunsu na manyan mata, ta fara ɗora ta akan hanya ta fannin kwalliya da kuma girke-girke, duk da ita ma ba laifi. Ta sa ta ciro kuɗi kusan 30,000 da kanta ta je boutique ta kwaso mata kaya matsatsu, ta ce ta riƙa sawa a cikin gidanta. Ta ji daɗin kayan ba wai don Kamal ba, don ita a tunaninta sam ba wai za ta yi don shi ba ne, kawai saboda kayan sun burge ta idan ta ga mace ta sanya su. Ba dai ita da yanzu ko ina ta je za ta amsa sunan mace kuma first class, don ta tara kayan kallo gaba gaba da baya saboda jin daɗi, kuma ta san ba za ta taɓa yarda da Kamal ya kusance ta ba. Tana jin daɗin yadda ya bar mata ɗakinta ita kaɗai, sai dai ba ta son share tan da ya yi gaba ɗaya. Yau tun da ya dawo yake ta zirga-zirga kamar wanda zai yi tafiya. Tana zaune a falo sai kallon shi take yi har ya gama ya nufo wurin da take zaune. Gobe zan je Zaria. Ta yi saurin kallon shi. Ya Kamal, har da ni? A'a kawai ya ce mata. Za ta fara roƙon shi ya ce, wait, kar ki ɓata bakinki. Ba za ki ba. Tana ji tana gani washe gari ya wuce. Mai aikin da maman Sudes ta kawo mata ce a yau suke kwana a ɗaya daga cikin ɗakuna biyun, ba wanda take bacci ba. Sai washe gari da yamma ya dawo, ta yi mamaki sosai lokacin da ta gan shi, don bata zaci zai dawo da wuri ba haka. Ta mai sannu da zuwa, ya amsa tare da shigewar shi cikin ɗakin. Da safe bai je ofis ba, yana ta haɗa kayan shi, tana mamakin ina zai je haka. Bai fita ba sai da azahar, lokacin duk ta matsu ta canza kayan jikinta zuwa ƙananan kaya saboda akwai zafi garin Lagos kuma da alama.
To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.